A cikin musulunci babu wasu jama'a da suka karkasu kamar 'yan tatsine, babu su. A cikin musulunci kina rarrabuwan na wala abkal lazina tafarraqu, to babu wanda ya farraka kamar 'yan tatsine, babu, sai dai in mutum bai sani ba. واختلفوا, kuma suka yi karku zama kamar waɗanda suka yi saɓani, kuma babu waɗanda suka yi saɓani a cikin musulman duniya kaf kamar 'yan tatsine, ban san su ba. Ta kai makarantar 'yan tatsine babban malami zai karantar da ɗalibai ne, amma nan da nan da nan, wato sun yi karatu nan take su nuna malam bai san Alƙur'ani ba, su sun gano abubuwan da bai gano ba. Su tafi su kakkafa nasu makarantu su sake wa'azi, har su kai ba sa gaisawa da babban malam, har malam ya kai yana hana sauran ɗalibai zuwa saurarin ɗalibai waɗanda kuma wuri ne ne duk sauran makaranta guda suka yi, sabida mi tsananin rarrabuwar kanun 'yan tatsine. 'Yan tatsine saboda tsananin rarrabuwarsu, da za ka ce ma ɗan tatsine, kamar ne tambaya baya, cikin koyi wata ce tatsinin ƙwarai wadda ke kan shirya, ina so in yi tatsine. To shi da kai ne sai in ya yi son zuciya ce tawa. To da haka sai Allah subhanahu ta'ala ce suna da azaba mai girma waɗanda suka rarrabu suka yi saɓani. To kenan wato Alƙur'ani mai girma ya yi umarni da a haɗa kai, ya yi umarni da a mutu akan musulunci. Da haka nan haɗa kanku bai ɓata muku musuluncinku. Bayan kun haɗa kai, ya yi umarni, umarni ne ma waltakun da musulmi gaba ɗaya za su ƙi ƙungiya da sun yi zunubi. Maza ku hidda wasu su kafa ƙungiya su yi wa'azi. To kenan ba kafa ƙungiya ne laihi ba, ga laihi ne yanzu. Shi ne ga abin da Allah ya haramta nan. Kar ku kasance kamar waɗanda suka rarrabu suka sassaɓa bayan sun san addini, hujja ta zo musu, amma suka saki addinin suka koma suka yi saɓani, suka ɓata addinin, suka yi watsi da addinin. To waɗannan suna da azaba mai girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin musulmai ban san waɗanda suka rabu ba kamar 'yan tatsi ne, ban san waɗanda suka yi saɓani ba kamar 'yan tatsi ne. Wallahi ni ina iya cewa cikin ayyukan da ake na musulunci gaba ɗaya kaf, cikin abin da musulmai ke yin magana a kan shi, masail na Islam gaba ɗaya, wato abu guda ne tak ɗan tatsi ne ba sai saɓani kan shi ba, shi ne haramta aiki da hadisi, shi kaɗai. Amma in ban da shi cikin musulunci kaf ban san abu guda ɗaya ba tak da ɗan tatsi ne zai kawo min wanda ‘'yan tatsi ne ba sai saɓani a kan shi, ban san shi ba. Kuma ‘'yan tatsi ne sun isa su kawo shi. Me yasa nace aiki da hadisi? Shi ma wai ba karanta hadisi ba. Yanzu an yi saɓani wajen a iya karantawa ko ba za a karanta ba. Yanzu akwai 'yan tatsini masu karanta hadisai, amma wajen za a yi aiki kaɗai suka yi ittifaki suka haɗa kai. In ban da shi ban san wata mas'ala ba min masail Islam da 'yan tatsini ba sai saɓani a kanta ba. Wai amma ɗan tatsini ne zai ce mutane wai sun kun yi saɓani, kun kafa ƙungiyoyi, kamar irin bayanin da muka yi baya. Amma da zai duba zai gani har yanzu salloli biyar 'yan Izala ke yi, salloli biyar 'yan ɗariƙa ke yi, salloli biyar 'yan Shi'a ke yi, salloli biyar 'yan Sadala ke yi. Har yau irin azumin mu guda, zakkan mu guda, irin hajjin mu guda, wato duk manya-manyan abubuwa duka iri ɗaya ne. To amma ku 'yan tatsi ne fa, musuluncin ku iri ɗaya ne? To da mu da ku wane ne ya ɓata, wane ne ya ɓata addini, wane ne ya rarrabuwa, wane ne ya saɓani cikin musulunci, wane ne ya rusa addini? Da aka mun ji wannan kenan rarrabuwa ce aka hana, ba yin ƙungiya ba ya kai ɗan tatsi ne. Allah shi ce yi ƙungiya ma ce ka a rarrabu, yi ƙungiya daban ya haɗa aikin da za ta yi, ta yi kira ga alheri, ta hana mummunan aiki. To kun ji. To sai magana ta gaba. E, da ‘yan tatsi ne suka ce ba mutum bai da ikon wato kiran kanshi da wasu sunaye, dole sai dai musulmi ko kuma Alƙur'aniyun. To wannan ƙarya ce, jahilci ne, saboda annabawan Allah gaba ɗayansu musulmai ne, annabawa gaba ɗaya. Annabi Ibrahim shi ma ne ya raɗa mana huwa sammakumul muslimina min qabl. Annabi Ibrahim wato abul anbiya musulmi ne. Annabi Musa kaga amma musulmi ne, amma yana da suna Annabi Ibrahim. Annabi Musa musulmi ne kuma yana da suna Musa. Annabi Isa musulmi ne kuma shina da suna Isa. Annabi Yusuf musulmi ne kuma yana da suna Yusuf. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam musulmi ne kuma yana da suna Muhammad. To ga sunan, ga sunan. To da haka nan, to ina magana ka kai ɗan tatsi ne na ciya mutum bai da ikon sa ma kai ne wani suna, ko bai da ikon sa ma kai ƙungiya ta yi wani suna, tare cewa ma ƙungiya sai da ya diba abin da ya alaƙa da aye yaƙin nan ya sa sunan. Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna suna ne na aiki, kamar yadda za mu gani gaba. Yan uwa masu albarka, to da muka ce sun ma Alƙur'ani ƙarya, cikin Alƙur'ani mai girma babu inda Allah ya ce musulmi ba su da ikon yi ma kansu wasu sunaye. Yin sunayen haramun ne, wannan ƙarya ne. Naka, amma akwai cikin Suratul Hujurat, Allah ce wala tanabazu bil alqab, kar ku riƙa jiho junanku da miyagun laƙunƙuba, kar ku riƙa yi ma ku ce ku yi mutum laƙabi wanda baya so, kar ku yi wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce bi'isa lismul fusuq ba'dal iman, tir da wato miyagun sunaye bayan an yi, tir da sunayen fasikanci bayan an yi imani. Na'am. To, suna na aiki daban, miyagun laƙunƙuba daban. Kai ɗan tatsi ne, kai ne baka sani ba. Shi laƙabi, laƙabi, laƙabi da aka hana a yi ma musulmi. Ka san kowane irin laƙunƙuba ne aka hana a jehin musulmi da su? A matsayinka na ɗan tatsi ne baka isa ka sani ba. Abu na biyu, wato bi'isa lismul fusuq ba'dal imani, tir da sunayen fasikanci bayan an yi imani. Kai ɗan tatsi ne, ita ce kake so ka ɗauka ka ce sunayen fasikanci. Wato idan aka ce ma mutum kaman wato kai ma kanka wani suna da baya cikin Alƙur'ani, kenan sunayen fasikaci ne ko kuma mugun laƙabi ne, in ji ɗan tatsi ne. Ko kai da kanka kama kanka sunan kuma kana so nai, har yau dai wajen ɗan tatsi ne, mugun laƙabi ne, kuma wato sunayen fasikanci ne. Abu na farko, idan ka sama kanka laƙabi, kana son laƙabin, to ya yi daidai, ba a jehe ka da laƙabi ba wanda ke haram. Kai da kanka ka sama kanka laƙabin, ba wani ya sama ba. To ka tai ka bincika, wai ‘yan Izala wasu ne suka sa musu sunan koko su suka sa da kansu sunan ƙungiyar Izala? Wasu ne suka jehe mu da laƙabi na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, koko mu ne da kanmu muka rubuta muka ce sunan ƙungiyar mu, tunda Allah ya ce wal takum minkum ummatun ay jama'atun, to ga jama'atun kinnan. Cikin wa'azin mu za mu mai da hankali cikin mu musulmi ne masu wa'azin musulunci. Cikin wa'azin mu na musulunci za mu mai da hankali ga faɗa da bid'a da tabbatar da sunna. Zana wannan tatsinin da muke faɗa da ita yana ciki, tatsine bid'a ne, yan tatsine yan bid'a ne. To dan sun ce cikin wa'azinsu za su yi wannan, sai ka sai abin da sai cikin musuluncin babu faɗa da bid'a da tabbatar da sunna akwai. To miye bako ciki? Miye wanda ba cikin Alkur'ani? Faɗa da bid'a ne ba cikin Alkur'ani da tabbatar da sunna, kai ɗan tatsine, koko jama'atun, koko kalmar izala da kace ba cikin Alkur'ani? Akwai ta cikin Alkur'ani, kuma manufarta ta fasarta ta zo daidai da yadda take cikin ƙungiya.
Ba kalmar izala bace ita kaɗai shine ƙungiya, sai ka haɗa ne ɗan tatsi ne kana so ka yi wasa da hankalin mutane. Abu na gaba, yan wana masu albarka, ismul fusuqu, me ma'anan shi? Malamai suka ce a bar shi yanda Allah ya ce, sunan fasikanci shine haram. Kar ka kira mutum ka ce ya fasik, ya kai fasiki, shi kadai ne alkur'ani ce sunan fasikanci. To kar ka ce, kar ka sa mutum sunan fasiki, shine alkur'ani ya hana, shi ke haram. Wasu malamai suka ce a'a, idan aka koma ga fisku, shi fasikancin, ai wato abin nan almailu an sawab au almailu an alhaq, wato karkacewa daga hanya ko karkacewa daga gaskiya, da haka duk saɓon Allah yana cikin fisku. Suka ce don haka misali ba kalmar fisko kaɗai ba, karkace mutum ya kafir kuma shi ba kafiri ba, karkace mai ya fasik, karkace mashi ya zalimun. To irin wannan suka ce shi ne ba za ka kira musulmi ba. Kalmomi masu dangogin masu abin nan, wato wanda suke muradif da kalmar fisku, su ne ba za ka kira musulmi ba, kai ɗan tatsi ne ba ka sani ba. To, amma lura da kyau, sai aka ce ba'adal iman, ba'adal imani. Wato, nan kai ɗan tatsi ne baka isa ka san abin da ake nuhi ba. Shi sunan na fasikanci da ke haramun a kira musulmi da shi, sai in abubuwan da yake yi ne kahin ya musulunta, yanzu bayan ya musulunta ake mushi gori da shi, shi kaɗai ne aya ta haramta. Shi ne ba'adal imani. Da can mutum fasiki ne kahin ya musulunta, sai ya musulunta, kuma sai karkace mai kai da kai fasiki ne, da azzalimi ne sai musulunta, sai ka ce da kai da ma azzalimi ne kai, da kirista ne sai musulunta, sai kai da ma da kirista ne kai, da addinin yahudanci ke sai musulunta, ce da kai da ma ba yahude ne kai. To shine musulunci ya hana. To amma bayan an musulunta fa, a bayan an musulunta aikin ka ke baka suna, ya kai ɗan tatsi ne baka sani ba, za mu je ga karatun. In baka son mugun suna, kar ka yi mugun aiki. Akwai sunan da babanka ya sa maka, akwai sunan da aikinka ya sama. Duk mutum yana da sunaye, da sunan da baban shi ya samai, da sunan da aikin shi ya samai, da sunaye da sunaye kamar yadda za mu gane su. A yanzu gani na ce ina da suna wajen huɗu. Suna na Ɗahir Yahaya, musulmi biyu kenan, Ahlus sunna uku kenan, ɗan izala huɗu kenan, abin huɗu kenan, ƙungiya ta Ahlus sunna wal jama'a biyar, kuma dunni ɗaya, kuma ya daidai, kuma sunaye na ne. Ina da ma ƙari, kuma ni ɗan kasuwa ne, tajirin, kuma ɗan kasuwa ne, kaga sunaye shidda kenan ni ɗaya, sai ta ɗauro ma ƙara, kai akwai ƙari, kuma mai wa'azi, kuma mai, kaga sunaye bakwai garin dunni ɗaya, amma duka suna guda ne tak wanda ba na aiki ba, shine wanda babana ya samu ni Ɗahiru. Sauran gaba ɗaya na aiki ne, ayyukana ne suka ƙara mana wannan sunayen. Kai ɗan tatsi ne baka sani ba. Da haka mugun suna bayan ka musulunta sai kai mugun aiki, sai an ce maka mai wannan mugun aikin. Za mu gane shi gaba. Sai ma an maka hukunci da mugun aiki da kai, in ma muna shara da alkur'ani za mu yi maka haddi saboda mugun, saboda tsananin mun tabbatar maka mugun aikinka, mu maka mi haddi. Idan mazinaci kake, za mu ce kayi zina, yanzu kai mazinaci ne, a mashi hukunci. To kaji da abin yake, ba za a ce ba to yanzu duk da yayi zina kar ku ce mai mazinaci, ku mishi ismul fusuku, wace a'a, ba'dal iman, gori ne aka hana ga wanda ya mugun aiki da ka yi musulunta ya musulunta. Amma yanzu muna kai kana musulmi na musulmi, duk wanda ya mugun aiki dole a ce yayi wannan aikin, ba za a yi ƙarya ba a ce bai yi ba.
Har ma a mai hukunci in ta kama a yi mashi hukunci. Kai ɗan tatsi ne, jahili, baka sani ba. Abu na gaba, yanzu mun ji gaskiyan wato abin nan, ismul fusuq. To sai da muka ce aiki yake ba mutum suna a alƙur'ananci ne, ba ra'ayi ba ne. Allah subhanahu wata'ala, suratul Tauba aya ta 100, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. As-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suka riga cikin sahabbai musulmin nan na farko, daga cikin waɗanda suka yi hijira, su duk waɗanda suka yi hijira su kaɗai ke da wannan suna. Yanzu ko ina son in shiga cikin muhajiru na bana iyawa, kai ma ko kana so ka shiga ka samu wanga sunan baka isa ba, sai waɗanda suka yi wanga aikin su kaɗai ke da shi. Wal ansar, da sahabbai da suka taimaki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yan Madina. In baka shiga cikin ansarai ba tun lokacin yanzu ba ka iya shiga, dole aikin su ne na taimakon Annabi ya ba su sunan. Kuma ga Alƙur'an nan ya haɗe su da sunayen a ƙarshe ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, da waɗanda suka bi su da kyautatawa daga baya, su ai su ake ce musu tabi'ai, ittaba'uhum tabi'ai, wanda suka biyo sahabbai. To Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su masu waɗanga sunayen da almuhajiruna da ansarai. Kaji ba ce wasu ba, ba ce aka yi musulmi kaɗai ba, cikin musulmi akwai sunaye kuma na ƙwarai. Kai ka ce ba a da ikon yin sunaye, ga Allah nan da kai ne na mutane sunaye kuma ya ce ya yarda da su. Aya ta gaba Allah subhanahu ta'ala ke cewa wato wa ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina, ku bar abin da ya saura na riba in dai ku muminai ne, in dai ku kun kasance muminai. Kaga muminai kasancewa ne ake ko in kuntum zamowa ne ake, aiki ne kake yi sai ka kasance mumini, in ji Alkur'ani. Sai ka yi ayyuka wanda za su sa ka kasance mumini. To shi ma sunan na mumini kaga wani suna ne banda muslim, har yau kana zama mu'min. Muslimuna, mu'minuna, kaga musulmai cikin Alkur'ani ba suna guda gare su ba, suna da sunaye, Allah ya raɗa musu kuma ya yarda da sunayen. Allah ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna. Manzo annabin rahama ya yi imani da abin da aka sabkar zuwa gare shi, kuma su ma muminai sun yi imani. Kaga Allah ya kira musulmai muminai kuma ya yi daidai, ba laihi ba ne. To ma me yasa ya aka suka samu sunan muminai? Aiki suka yi na muminanci. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Larabawan karkara suka ce su muminai ne sun imani, aka ce a'a tukuna ku dai ce kun musulunta. Muminanci sai kayi ayyuka da suka kai ka zama mumini, za ka zama, aiki ne. To kaga kenan Alkur'ani ya nuna ayyuka na ba da sunaye, kai ɗan tatsi ne ba ta ƙare ba. Allah subhanahu wata'ala a suratul Ahzab aya ta 35 Allah ce innal muslimina wal muslimati, lalle musulmai maza da musulmai mata. Shi ma sunan nan musulunci sai kayi aiki kake zama musulmi. Waɗanda suka yi ayyukan da yasa suka zama musulmai maza da mata, to yanzu su ake kira musulmai. Wanda bai irin aikin su ba, ba musulmi ba ne. Wal mu'minina wal mu'minati, da muminai maza da muminai mata suka yi aikin da har kai su ga muminanci suka zama muminai. Allah ce mi wal qanitina wal qanitati, da masu da'a maza da masu da'a mata. Kaji da'a suka yi suka samu sunayen masu da'a. Allah subhanahu ta'ala ce mi wasadiqina wasadiqati, da muminai sadiqina sunansu ne, wasadiqati masu gaskiya maza da masu gaskiya mata. Me yasa suka samu gaskiya? Wato sadiqina as-siddiqu, gaskiya suka yi, aiki suka yi na gaskiya Sai ba su sunayen as-sadiqina was-sadiqat. Kai ɗan tatsi ne, baka sani ba. Mutum ya yi aiki ya samo suna na aiki, ka ce ba a kiran shi da shi. As-sabirina was-sabirat, da masu wasabirina wasabirat, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata. Aikin haƙuri suka yi suka samu sunan haƙuri, masu haƙuri. Bata ƙare ba. Allah subhanahu ta'ala ce wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat. Nam, abin nan ne, as-sabirin was-sabirat wal khashi'ina wal khashi'at, da masu tsoron Allah maza da masu tsoron Allah mata. Wal hafizina furujahum wal hafizat, da masu kiyaye farjojinsu maza da masu kiyaye farjojinsu mata. Wadh-dhakirina Allah kathira wadh-dhakirat, da masu zikirin Allah da yawa maza da masu zikirin Allah mata da yawa. Kaji inda aka samu sunan zakiru, kuma yayi daidai. Sai dai yayi zikirin irin wanda Allah ya ce a yi, ba irin na bid'a ba. Domin a ƙarshen suratul Araf Allah ya haɗe yadda za a yi zikiri, to yi kamar yadda Allah ya ce a yi. Abu na gaba, Allah subhanahu ta'ala ke cewa, wato abin nan, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Masu waɗannan sunayen da sifofin da ayyukan, Allah ya musu tanadin gafara da lada mai girma. Kai ɗan tatsi ne kake cewa ba da ikon sa mutum wani suna sai musulmi kaɗai. Ko ya yi aikin da zai samo suna, ba za a ba shi sunan ba, dole sai mun bi 'yan tatsi ne, ba mu da suna sai guda ɗaya. Ƙarya kuke, kun yi ma Allah ƙarya. Allah subhanahu ta'ala ya kira sunaye ma cikin Alƙur'ani. Yanzu Allah ke cewa falamma qada Zaidun minha watara. Kaga akwai sunan Zaidu cikin Alƙur'ani mai girma, kuma musulmi ne, shina da addini musulunci, kuma Zaidu ne shi. Abu na gaba, Allah subhanahu ta'ala ke cewa innal ladhina yubayi'unaka, lalle waɗannan da suka yi maka mubaya'a, su ake ce ma ahlu ridwan, ahlu abin nan, bai'atur ridwan. Su ne waɗanda suka yi mubaya'a wadda Allah ya ce ya yarda da su. Da kaga ana ce masahabbai radiyallahu anhum ko radiyallahu anhu, ga Alƙur'ani ne, ba hadisi ba ne. Alƙur'ani ne ce, waɗanda Alƙur'ani ne ce ya yarda su ake maimaita magana. Da haka lokacin sahabbai har ila yawmina haza, waɗanda aka yi mubaya'an nan da su an san ko mutum nawa ne, kuma an san da wane da wane ne suna ciki. Wanda duk bai shiga cikin wannan mubaya'a ba, ko sahabi ne, baya da ikon shiga cikin allazina yubayi'unaka. Dan wani abu ne da aka yi wata rana da wani lokaci aka watse. Duk wanda Allah ya sa ni lokacin baya cikin su, baya ciki. Da haka ana kiran su waɗanda aka yi mubaya'a da su, ko kana so ko ba ka so, haka sunan su yake. Allah ce, walaqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azillah. Hakika Allah ya taimake ku bi Badarin. Kaga akwai sunan Badar cikin Alkur'ani ko sunan yaƙin Badar ko eh. To waɗanda aka yi yaƙin nan na Badar da su, Allah ya gafarta musu, ‘yan aljanna ne, ko ɗan tatsi ne ya gane ko bai gane ba, ko ya yarda ko bai yarda ba. Kuma ana ce musu ahli Badarin, ma'abuta Badar, don wanda duk Allah ya sa da shi aka yi ya shiga ciki, wanda ba a yi da shi ba bai shiga ba, saboda suna ne na aiki. Sai wanda Allah ya sa an yi aikin yaƙin Badar da shi, shi ne yake cikin 'yan Badar. Kun gane wannan? To sai abu na gaba. Alƙur'ani mai girma da 'yan tatsi ne suke kiran kansu wai Alƙur'ani yuna. Shin Alƙur'ani shi ma suna guda ɗaya tak gare? Alƙur'an da aka ba a da ikon ce maka kana tare da Alƙur'ani sai an ce maka Alƙur'ani yun. Shi ma Alƙur'ani mai girma, malamai sun ce yana da sunaye ɗaya-ɗaya har 99 da ‘yan kai, 90 da ‘yan kai. Amma waɗanda suka yi shahara, su aka yi saninsu, su ne suna 34. Cikin 34 har ya waɗanda su ma suka yi sunayen Alƙur'anin suka yi 30, sauran 30 ɗin zama shahararru su ne guda huɗu. Suna Alƙur'ani na farko ana ce mashi mi? Alƙur'anu. Suna na biyu Ana ce mashi Alkitabul Mubin. Suna na uku ana ce mashi mi, wato abin nan, Alƙur'anul Karim, dan Karim ɗin ta ƙaro shi yasa. Suna na wato abin nan ne, suna na huɗu ana ce, suna na uku ana ce mashi wato Alfurqanu. Suna na huɗu ana ce mashi wato abin nan ne ya Annuru. Suna na biyar ana ce mashi Attanzilu. Suna na shidda ana ce mashi Alkalamu. Suna na bakwai ana ce mashi Alhaqqu. Suna na takwas ana ce mashi Alhadisu, kamar da makaranto baya. Suna na tara ana ce mashi Almau'iza. Suna na 10 ana ce mashi Alhadi. Suna na 11 ana ce mashi Albayyinat. Suna na 12 ana ce mashi Almuniru. Suna na 13 ana ce mashi Ashafa'u. Suna na 14 ana ce mashi Al'azimu. Suna na 15 ana ce mashi Alkarimu. Suna na 16 ana ce mashi Almajidu. Suna na 17 ana ce mashi Al'azizu. Suna na 18 ana ce mashi An-Ni'ima. Suna na 19 ana ce mashi Ar-Rahma. Suna na 20 ana ce mashi Ar-Ruhu. Suna na 21 ana ce mashi Alhabalu. Suna na 22 ana ce mashi Alƙasasu. Suna na 23 ana ce mashi Almuhaiminu. Suna na 24 ana ce mashi Alhakamu. Suna na abin nan ne, suna na 25 ana ce mashi Azzikiru. Suna na 26 ana ce mashi Asiraju. Suna na 27 ana ce mashi Albashiru. Suna na 28 ana ce mashi Annaziru Alqur'ani. 29 ana ce mashi Attibiyanu. 30 daidai ana ce mashi Al'adlu. 31 ana ce mashi Almunadi. 32 ana ce mashi Ashafi. 33 ana ce mashi Azzikira. 34 ana ce mashi Alhakimu. Kaji su suna 34 da suka yi shahara daga cikin sunayen Alƙur'ani 990 da ‘yan kai. Cikin 34 waɗanda suka yi shahara su ne Alƙur'anu, Alfurƙanu, Azzikiru, Alkitabu. Su hudun nan: Alƙur'anu, Alfurƙanu, Azzikiru, Alkitabu. Tun daga Suratul Fatiha hannasi, cikin sunayen nan na Alƙur'ani wani suna ne aka sabkar da sura da sunan nashi? Akwai sura mai suna Alƙur'anu? Babu. Akwai sura Alƙur'ani mai suna Azzikiru? Babu. Suna guda ne tak na Alƙur'ani aka sabkar da sura mai sunan Alƙur'ani, ita ce Suratul Furqan. Daga can sunayen nan, wato an ɗauki suna, Allah ɗauki suna guda aka sabkar da sura da sunan shi, Alfurqanu. To kaji kai ɗan tatsi ne. To za mu je zuwa, tunda kai ka zaɓi sunan Alƙur'aniyun. Bayaninmu na gaba, uwa masu albarka, yanzu mun ji wato ayyuka ke ba mutum suna. Mun ji wato abin nan ne ya Alƙur'ani ba inda ya ce ba a da ikon sa ma mutum suna sai musulmi, sai dole sunan da ke cikin Alƙur'ani. To sai abu na gaba, sunaye na aiki, waɗanda mun ji ai gashi sunaye cikin Alƙur'ani na aiki ko sai ka yi aiki sai ya baka suna. Gashi nan cikin Alƙur'ani bajaja, kaɗan nan ne muka kawo. To kai ɗan tatsi ne, ka sani wato akwai sunaye na aiki.